Qad ja'alaha rabbi haqqa, yau Ubangiji na ya mai da ita ta zama gaskiya. Ko ga sai a wannan lokacin shi ya ga fassara mafarkin a fili, ya kuma fahimci dalilin da ya sa mahaifin ya ce kada ya gaya wa 'yan uwansa labarin wannan mafarkin, domin daga lokacin da ya faɗa musu wannan labarin, to su kuma za su iya fahimtar ma'anar. Ya ce fa ya kidu laka kaida, to kuma sai su maka kaidi, su maka wato ainihin mummunar abu saboda hasada. To ita kuma hasada, kamar inda na mana alkawari a jiya cewa zan ɗan mana bayani a kanta, wallahi babu abin da ke rusa al'umma irinta. Shi sa daga lokacin da kaga ɗan adam cutar hasada ta kama shi, to al'umma ya kamata a ce sun taru wajen nema masa magani. Ibn Qayyim Jauzi da yake bayani akan amradul qulubi, sai da ya sanya hasada a ciki. Idan ɗan adam ya je yana da hasada a zuciyarsa, to an samu matsala. Idan kuma hasada ta fita daga zuciyarka, to ka samu dukkan wata nasara a rayuwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suna zaune a masallaci, sai manzon Allah sai mai cewa yanzu ɗan aljanna zai shigo cikin masallacin. Sahabbai na zaune kawai sai ga wani bawan Allah ya shigo masallacin. Ba mutum ba ne waɗanda su suka san shi cikin waɗanda ake yin gwagwarmaya da su. To lokacin da mutumin nan ya shigo masallaci, sai suke ta kallonsa. Da ya fita, wani sahabi sai ya bi shi, domin manzon Allah ya ce yanzu ɗan aljanna zai shigo, kuma sai gashi mutumin ya shigo. To kuma sun san manzon Allah duk abin da ya faɗa haka yake. Da haka sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sai ya bi shi. Da ya bi shi, sai ya same shi, sai ya faɗa masa wasu maganganu domin wannan mutumin ya samu dama, ya ba shi dama ya zauna da shi. Dan da ya je gidansa sai ya ce to ya samu matsala da mahaifinsa, shi yasa ya baro gida, yana so ya taimaka masa ya ɗan bashi ya ɗan yi kwanaki a gidansa. Ya ce ba komai, ka yi kwanaki a gidan nawa. Shi kenan mutumin sai ya je ya ba shi dama ya kwana. Ashe shi kallon mutum yake game yake aikatawa. Wato sahabbai suna da kwaɗayin alheri, tunda an ce ɗan aljanna ne, sai ya san me yake yi ne ya zama ɗan aljanna, domin shi ma ya aikata wannan aikin. Ya ce ya zauna da mutumin nan har kwana 3 suka. In gari ya waye, mutumin nan abincinsa yake ci, baya azumi kwata-kwata. Irin azumin nan da ake yi na nafila baya yi, ba azumin Ramadana ba. Idan dare ya yi, yana tunani mutumin nan yana wata irin sallah wacce ta fi irin tasu da suke na dare, sai ya ga mutumin nan baya komai. Da ya yi arrawati, shi kenan sai kwanciyar ka. Sai can ƙarshen dare sai ya tashi ya abubuwansa na wuturi, kuma ya yi raka'atan fajari, kan nan kuma ya tafi masallaci ya sallah. Haka suka yi kwana 3 da mutumin nan, bai ga yana wata ibada ta a zo a gani ba wacce ta shallake tasu. Hasala ya kalli ibadar mutumin ta yi ƙasa da su wanda suke aikata. Ya kasa juriya a matsayinsa na sahabin manzan Allah, sai ce da shi, malam, ina da magana da kai. Ya ce menene? Ya ce gaskiya ni da mahaifina ba wani abin da ya haɗa mu da shi, kawai dai na faɗa wannan maganar ne don in samu dama in zauna a gurinka in koyi wani abu. Muna zaune manzan Allah ya ce ɗan aljanna zai shigo, to kuma sai gashi ka shigo. Shi ne na bi ka nake so in ga wani irin aiki kake domin ni ma in yi irinsa. Shi kenan. Ni ce amma tsakani da Allah na zo ban ga kayi komai ba. To kai kuwa me kake yi wanda ya sa ka shiga aljanna, aka ce ka ɗan aljanna ne? Mutumin ya ce wallahi iya abin da ka gani dai shi ni ba na komai. Shi kenan sahabin ya kama hanya zai tafi. Har ya ɗan fara tafiya sai mutum ya kira sai ya ce dawo. Ya ce ka gano nan gurin, ni fa ban taɓa yi wa wani ɗan adam hassadan abin da Allah ya bashi. Shi ba ruwan shi, shi ba abin da ya sha masa kai da abin da Allah ya ba wani, ba ruwansa. Mutum ya ce lallai fa za ka wannan abin naka shi ne dai, ita ce dai ta kai ka aljannan nan. To ashe kenan daga lokacin da ɗan adam ya zama wato babu hassada a zuciyarsa, wallahi ya gama da duniya. To ita kuma hassada Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake bayani akan hasada, wallahi fitowa ya kiri-kiri sai ya nuna mana wani abu. Yake ce da wani ita hasada, ya ce kwalkwabo take. Ban ce da ko hadisin ya inganta ba kamar da na faɗa muku ita jiya. Ya ce kwalkwabo take, amma ba gashin mutum take askewa ba. Ya ce wala tana askiya mutum addininsa ne. Idan hasada ta zo sai ta aske maka addininka, kuma wahalar da me ita take yi. Abin da muke faɗa muku, idan kana da hasada wahala kake yi. Domin menene ainihin hasada? Shine tamanni ne na zawalin ni'ima anil mahsud. Ya zama kana da wani kwaɗayi na kana so ni'imar da aka yi wa wancan mutumin ta kau. Wani lokacin kana burin ni'imar ta kauce ta dawo hannunka, ya zama kai kake da ita. Wani lokacin kuma kana son ni'imar ta kauce ya rasa. Wani lokacin kuma abin da kake buƙata shine ni'imar ta kauce ya rasa, kai ma ka rasa, ba komai. Ya zama kawai a ce wannan abin baya tare da shi. Kai ya shiga cikin babi na hasada, ka yi kwaɗayin abin da ke hannun mutum. Kana burin ka sai mota irin tashi, duk da baka son motarsa shi ya rasa ta. To ita ma shari'a tana kiranta hasada, amma ta ghibba ce wannan. To ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana da kansa, yake cewa ba a yin hasada sai akan abubuwa guda uku. To wani irin hasada ake nufi? Shine ka yi kwaɗayin abin da wani yake da ita ba tare da buri ko kuma fatan ya rasa nashi ba. Ka ga mutum da mota kyakkyawa, ka ji kai ma kana son irin mota. Ka ga mutum da dukiya, ka ji kai ma kana kwaɗayin wannan dukiyar. Kamar inda ɗan adam zai ce, kai, ina ma a ce ina da irin kuɗin da wani yake da shi. Ita ma a shari'a hasada shi, amma tana iya zama halal idan ta cika wasu sharaɗa in irin wannan kai. Amma daga lokacin da kake kwaɗayi na zawalin ni'ima anil mahsud, to shi kuma wannan haramun ne bil kulliya. Ya zama abin da kake buri shine wannan ni'imar ta kau daga wancan mutum, ko ta dawo hannunka, ko kuma kowa ya rasa, wannan haramun ne. Amma ka yi kwaɗayinta ba tare da kana da fatan ya rasa ba, ita ma hasada ce, amma sai ta cika wasu sharaɗi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na farko, mutumin da Allah ya bashi dukiya, daga cikin Allah ya bashi dukiya, kaga yana amfani da wannan dukiyar wajen hanya ta Allah da kuma abin da ya dace, yana sadaka, yana zakka, yana yin abin da ya dace a shari'a, sai ka ce ina ma ina da dukiya irin tashi, ni ma in aikata irin aikin da yake aikatawa. Ko kuma mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ilimi, kaga yana amfani da wannan ilimin wajen yin abin da ya dace, ka ce Allah, ina ma a ce wani ina da irin ilimi irin nashi. Wato a dunkule, ko wani a ce da kai yana da Ƙur'ani, yana karanta shi cikin sa'o'in dare da yini, ka yi kwaɗayin ina ma a ce ni ma ina da irin wannan ƙur'ani, in dinga irin ibadar da wani yake aikatawa. Wannan kaɗai hasada ce. Amma in dan wannan kai, to shari'a ta ce abin da kai daidai ne, wannan kuma an yi maka afuwa. To amma idan ya kasance dukiyar shi wancan mutumin dukiya ce ta banza, ko kuma a'a dukiya ce ta halal, amma kuma yana yin amfani da ita a hanyar da bai dace, kuma sai kai kwaɗayin dukiyarsa, wannan hasada ce kuma haramu. Kamar abin da ya faru ga Ƙaruna. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari lokacin da Ƙaruna ya fito cikin zina ɗinsa ƙawa, mutane suka ce fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fito cikin al'ummarsa da irin ƙawarsa da ado, ya yi shiga kamar anan, ya fito da convoy na ban mamaki da sha'awa. Waɗanda suke kwaɗayi na rayuwar duniya suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Ya subhanallahi, ina ma a ce muna da irin abin da Ƙaruna yake da shi na dukiya. Amma Ƙaruna Allah ya masa baiwa, Allah ya bashi dukiya, ya samu rabo mai girma. Wannan kalmar kaɗai ta zama musu haram, domin sun yi kwaɗayin dukiyar mutumin da baya amfani da dukiyar akan hanya.
Ƙarshenta da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, waɗanda suke kwaɗayin lahira suka ce kai canku sawaballah khairul liman amana. Ai sakamako daga Ubangiji ya fi alheri ga wanda ya imani. Kwaɗayin dukiyar ƙaruna kuskure. Me ya faru a ƙarshe a rayuwa? Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai da muka sa ƙasa ta haɗe ƙaruna da shi da gidajensa da arzikinsa. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, waɗanda suka yi kwaɗayi matsayin ƙaruna a jiya sai gashi suka waye gari suna cewa ta lalle ga yadda al'amari yake, kai ka ce Allah bai taɓa shimfiɗa arziki ga wanda ya so wannan. Wannan zai nuna muku wani abu a rayuwa. To shi sa ita kuma hasada, idan ka cire wannan da muka yi maganarta, babu ruwanka da dukiyar wani ɗan adam, babu ruwanka da matsayi wani bil adam. Shi sa idan Allah Tabaraka wa ta'ala mulki ya ba mutum, shi ya ba mulki. Kai kuma abin da ya kamata gare ka shine ka yi abin da Allah ya ce ka, shine addul haqqal ladhi alaikum was'alullaha alladhi lakum. Ka yi ka ba da haƙƙin da yake naka ne, kan ku roƙi Allah abin da ya kamata a yi ma. In bai ma baka, roƙi Allah, Allah ya baka. Mafiya akasari babban fitina da take zuwa shine daga lokacin da kace kana yi wa mai mulki hasada, to shi ma an samu matsala. Ka yi wa mai kuɗi hasada, shi ma an samu matsala. Duk mutumin da ka gan shi da dukiya, dukiyar da Allah ya bashi ita kuma ba ta da alaƙa da kai. Duk mutumin da ka gan shi da wani abu a duniya, Allah ne ya bashi, ba ta da alaƙa da kai. To kuma yana da damar ya yi ma sadaka in ka samu ka karɓa, yana da damar ya hana ka, wannan ba dukiyarka ba ce. Shi yasa mafiya akasarin lokaci ka zo ka ce wane ya hana ni, wane ya hana ni, wannan kuma shi ma kuskure ne a rayuwa. Babu ruwanka da shi, ka nema a wurin Ubangiji. Shi yasa wabtagu inda Allahi rizqa, idan ka tashi nema abu sai ka nema gurin Ubangiji. Ba a hana ka a shari'a ka kai buƙata ko kuma kokon baranka gurin wani ba akan babi ne ya taimaka maka. Idan bai taimaka ba, wannan matsalar shi kuma tashi ce, ba ta shafe ka ba. An ba mu labari akan wasu mutane guda uku da suka shuɗe a baya wanda Allah ya jarrabe su. Akwai kutu, akwai zabiya, kuma akwai makaho. Dacen suna cikin wannan yanayi, Allah ya aiko mala'ika a irin siffar, kuma aka samu taimakon Allah aka ba su, suka yi arziki. Mala'ikan ya dawo a siffar, ya zo yana roƙonsu wani abu. Guda biyu suka hana, ɗaya ya bayar. Waɗanda suka hana Allah ya musu azaba. Wanda ya bayar aka tabbatar masa dama can jarabawa ce daga Allah. To kuma shi aka ce ya tsira, sauran ba su tsira ba. Kenan daga lokacin da ya baka, matsalarsa ce ba taka bace. Idan ya hana ka, shi ma matsalarsa ce ba taka bace. Shi yasa aka ce min husnul islamil mar tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musulunci na mutum ya bar abin da bai dame shi. Akwai abin da bai dame ka ba. Dukiyar wani ba ta dame ka ba, ilimin wani bai dame ka ba, mulkin wani bai dame ka ba, ƙarfi na wani da ya matsayinsa bai dame ka ba. Kai abin da ya dame ka shine ya za a yi in ka mutu ka shiga aljanna, kuma ka rinka tafiya akan yanayin da Allah ya ɗora ka akai. Idan kai ma kana son mulkin, sai ka nema ta hanyar da ya dace. Amma ku gane, manzala ke cewa mazi ibadi ja'i'ani ursila fi ganami bi afsadi laha min hubbil mar'i alal mali wa sharfi dini. Wallahi barna wacce son dukiya da kuma son mulki yake wa addinin mutum ya fi barnar da kyarkeci biyu suke mayunwata wanda aka jefa su cikin garke na awaki, wanda idan mutum ya san kyarkeci yadda yake barna, zai ya kashe komai, kuma duk da haka gobe sai ya fita bai ƙoshi. To barnar da wannan kyarkecin suke wa garken awaki in suna jin yunwa, wallahi bai kai barnar da san dukiya da san mulki yake wa addinin mutum. Daga lokacin da ya zama san mulki da kuma san dukiya shi ke zuciyarka, to addininka sai ya rugurgu, ya riga ya ƙare. Shi yasa a matsayinmu na al'umma mu aje wannan hasada a gefe guda. Wahala kake in kana hasada. Kun san matsalar? Ba ka iya hana abin da Allah ya ce zai. To ya za ka zo ka ɗora kanka abin da ba za ka iya yi ba?
Abin zai dinka maka ciwo, wani na da kaza. Kan shi kuma Allah ya rubuta lokacin da zai mallaki abin da kuma lokacin da abin zai kare. Ba ka da yadda za a yi ka hana shi mallakar wannan abin, ba ka da yadda za a yi ka rage masa yawan wannan abin da ya mallaka, babu yadda za a yi ka sanya masa wani illa a cikin wannan abin, sai dai ka wahala da kanka. To Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam yana faɗa wa 'yan uwansa cewa su fahimci wannan. Yana faɗa wa ɗansa kai shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, kada ya faɗa 'yan uwansa wani abu sai su masa kai. Akwai kuma wani matsala ta biyu a nan gurin shi, ku fahimta. Wani lokacin hassada kai ma in ka san in kai abu zai iya kawo hassada gare ka, to sai ka yi wa mutane sassauci, kai ta yadda za a yi kada wannan hassada ta kama su. Dan ɗan adam taimaka masa ake. Idan ka fahimci in ka fito ka bayyana arzikinka ko ka bayyana wata ni'ima taka a fili, za ta jawo al'umma su ma hasada. Amma idan ka ɓoye ta, za ka ci gaba da moran wannan abin, kuma ya zama cewar an samu sassauci na hasada, to shi ma sai kai. Kenan ba ana nufin kawai ka fito waje kana cewa duk ma wanda zai maka hasada ya ma hasada ba. Domin shi ne hasada Allah ya ce ka nemi tsari daga gare shi. Aya ce ta Qur'ani ta sauka musamman, Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasad. Ka nemi tsarin Allah daga sharri mai hasada idan yayi, domin yana da nashi sharri. Zai iya sa maka kalaki da irtibaki, damuwa da kunci, wallahi zai iya sa maka shi a rayuwa saboda hasada. To shi sa mai kambun idanu shi ma za ka zo ka tarar irin wannan abin da yake damunsa tana da alaƙa da hasada. To shi kuma in ya kalle ka, in yayi sha'awar wani abu naka, sai abin ya lalace. Kamar inda ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah yake ce da irin waɗannan mutanen in sun ga abu yake cewa halla barakta, in kun ga abu ku ce mana, ku ce tabarakallahu man ahsanal khaliqin. To wannan kuma sai ya masa sauƙi, duk da shi kuma wata cuta suke da shi ta halatta wanda take iya zama wa ɗan adam illa idan suka yi sha'awar wani abu. Wani daga cikin magabata da yake da irin wannan kambu na idanu ya ce wallahi idan ya ga abu, in ya sha'awar abin, yana jin wata harara kamar wani zafi yana fita daga idanunsa. To daga lokacin da wannan abin ya fita, wannan abin sai ya lalace. In mutum ne ya sha'awa sai kaga ya faɗi. Lokacin sai a ce to ai ko wani abu ya kama shi ko abin da ya kama da haka. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin yayi alwala, ya wanke hadda magabansa, a ba wannan mutumin ruwan ya sha kan na a watsa masa, sai kaga ya tashi. To shi ma me yake jawowa? Shine wannan abin na sha'awar wani abu na wani. Ka je ka yi rayuwarka, ka ƙyale al'umma su yi rayuwarsu, ka kira su zuwa ga gaskiya, ka kuma ɗora su akan daidai. Idan mutum ya ji falinafsi wa man asa, in ji Allah ya ce ne fa alaiha. Idan mutum ya yi nagarta to ya ce riba, in ya munana kansa. Kai kuma dole kai musu wa'azi ba tare da ka damu da abin da suka samu ko abin da suka rasa ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi yasa hasada illa ce, wallahi ita ta sa shedan ya bata, ita ya sa shedan ya shiga cikin bala'in da ya fada, kuma yanzu yake cutar da mu. Da Allah ya halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kun ga me ya faru ai? Aka ce su wa Annabi Adam sujada, shi kuma shedan ya kalla ya ce zai kamar shi yayi wa wannan sujada, a asjudu liman khalaqta tina, ni zan yi wa wanda ka halicce shi a matsayin tabo, shi wannan tabo ni in masa sujada. Yake kallon shi gaskiya ba zai ba, ya za a zo a ce in yi wannan sujada? Wannan abin ya kai shedan ga halaka. Yau shedan shi kanshi akwai lokacin da sai ya ce wallahi yana tsoron Allah da kansa. Kamar sanin shaidan iz qala al-insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Wala shaidan shi kanshi in ya ce da dan adam ya kafirta, ya ga ya kafirci, sai ya ce kai ba ni ba ka, ni ma ina tsoron Allah ubangijin halittu. Wannan shine abin da shaidan din zai faɗa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana a nan guri, yake cewar a wannan aya da za mu tashi a yau ita ce aya ta wato 6 a cikin suratul Yusuf.
Allah ke cewa da Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, wa kazalika yajtabika rabbuk.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika, kamar yadda kaga haka kai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yajtabika rabbuk, Ubangijinka ya zaɓe ka, ya mai da kai annabin Allah. Wannan kyauta ce daga wajen Allah. Idan Allah ta tashi maka kyauta sai ya ma. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne yake zaɓa daga mala'iku, sai ya zaɓi manzanni. Cikin mutane ma sai Allah ya zaɓe cewa da shi ne manzo. Ba zaɓin ɗan adam ba ne, Allah ne yake zaɓa. Shi sa kuma wai 'ya'yan Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam ga baki ɗayansu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi shi Annabi Yusuf ɗin, shi za a zaɓa a cikin su ya zama manzo. Amma kun ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ‘ya'yansa guda biyu ga baki ɗaya manzanni ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kuma Annabi Ishaqa sai Allah ya bashi Annabi Yaquba, shi ma manzo ne. Annabi Yaquba Allah ya bashi ‘ya'ya 12, kuma a cikinsu sai aka zaɓi manzo guda ɗaya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan kuma shine manzo a zaɓi na Allah, ba zaɓi naka ba. To shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kafirai da suke cewa la nuzila hadha alquran ala rajuli min alqaryatayn azim. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah tabaraka ya ce shuwa suke ina ma shi alqur'ani a saukar da shi kan wani. Wannan shine zaɓin su. Ana tunanin qur'anin ya kamata a ce wani ne aka saukar wa qur'ani da kuma wane da suke cikin alƙarya kaza. Yanzu a naka tunanin kamar a nan ka zo ka ce ya kamata a ce da Kano ne da Abuja aka saukarwa da wani a cikin shi ma Abuja wane kaza. Wannan shine tunanin su. Allah ke cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, su ne suke rabar rahama ta Ubangijinka? Ai ba su ba ne suke rabanta ba. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Hatta rayuwarsu da suke a nan rayuwar duniya, wannan dukiyar da suke ta Allah ce mu muka raba ta, mu ne muka raba, ba su ba ne. Baka sanya aka yi kafuwa na arziki ba, baka sani ba. Baka sanya aka yi kafuwa na ɗaukaka ba, baka sani. Kai dai ka taso a rayuwa kana ta gwagwarmaya, ka ɗauki hanya kamar da ta dace a wurinka. Wani kuma ya ɗauki hanyar nan ya fi ka ƙoƙari, sai Allah ya ɗaukaka ka a kansa. Allah ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati, mu ne muka fifita sashensa akan sashi wajen daraja. Wannan mu ne muka yi liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Wallahi wani lokaci in ka kalli wanda yake maka aiki, inda za ku fara yin labari shi, za ka ga hanyar da ya ɗauko ta ci gaba ta fita ka, amma sai Allah ya ɗaukaka ka, shi kuma sai aka bar shi ƙarƙashin ka. Ba kuma dan Allah baya son sa ba, a'a, domin haka Allah yake al'amuransa, ya tsaya inda yake, ya kuma nemi aljannarsa da kuma rayuwarsa a inda yake, ya kuma mutunta ka. To kai ma da kake sama, kai ma ka mutunta shi. Wannan shine abin da Allah yake yi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa zaɓin na annabawa shi yake zaɓa, ba kai ba ne zaka zaɓa. Ma kana lahumul khiyara, zaɓin baya gare ka kai, kuma zaɓi baya gare ni. Wallahi babu kyauta da ta kai annabtaka a duniya. To kuma mutum kuma na zo na sai a ce kai ne annabi. Ba ku taɓa jin wani ya takarar zama annabin Allah ba. Ba a takara, ba a nema da kuɗi, ba a gwagwarmayar samunta. Ijtihadi baya sawa ka yi ƙoƙari ka je ka zama annabin Allah. Sai dai Allah zai zaɓi wanda ya so shi sai ya mai da shi annabi. Ya kamata ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam su fahimci wannan aurensa, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya zaɓe shi, ba shi ya zaɓi kansa ya zama annabin Allah ba. Shi ne Allah tabaraka cewa kazalika, kamar yadda kuka ga haka, yajtabika rabbuk, Ubangiji ya zaɓe ka a cikin mutane, wa yu'allimuka, kuma ya karantar da kai wani ilimi na musamman, wanda wannan ilimi ana buƙatarsa a rayuwa. To kai kuma sai ka zama kayi fice da wannan ilimin. Duk annabin Allah za ka tara akwai wani ilimi da ya fice da shi. Manzon Allah sama ya zo da Alƙur'ani, Annabi Musa ya zo da sanda da kuma faran hannu da wasu abubuwa wanda yake gagara batau, domin a lokacinsa ana ji da tsafi.
Da kuma iya yin tsafi. Sai Allah ya bashi sanda wanda ta gama da dukkanin matsafa. Suna ji suna kallo, wa ulqiyas saharatu ne sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Haka ya faru a zamaninsa, masu sihiri da kansu, wanda dukkanin kowa ya yarda sun fi kowa sihiri, sai da kowa ya faɗi yana sujjada, suna cewa sun yi imani da ubangijin halittu, rabbi Musa wa Haruna, ko kuma a ce rabbi Haruna wa Musa. Gaba ɗaya suka faɗi suke wannan sujjada gare ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ake ji da likitanci a zamaninsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bashi wani irin iko da yake yi da izinin Allah. Sai ya gashi yana warkar da kurma, a warkar da makaho, a warkar da bebe, a warkar da kuturu, a tada matacce, duk da izinin Allah. Ku faɗa min ƙarshen magani mutum ya mutu a tada shi da izinin Allah. Ya ce ba ma wannan ba, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Hatta yumbu, Annabi Isa yakan ɗauki yumbu ya yi molding, ya mai da shi kamar tsuntsu, yadda kuke kallon ana irin gunki na tsuntsu ɗin nan, in ya busa shi sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. To shi kuma kyauta ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. To haka dukkanin annabawan Allah zaka tara bayan annabtaka akwai wata kyautar da Allah ya musu. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, sai Allah ya bashi wani irin mulki wanda ba wanda yake da irinsa. Ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Sai gashi yana mulkan aljanu, yana mulkan tsuntsaye. Ya ishe ku misali abin da yake a cikin surar. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wa tayri fahum yuza'un hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Me ya faru? Fatabassama dahikan min qawliha. Tururuwa ce ta yi magana amma ji abin da ta faɗa. Wa tafaqqada tayr fa qala maliya la ara lahu huda am kana min al-ga'ibina la u'adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyani bi sultanin mubin. Da me yake magana? Da alhuda huda. Fa makasa ghayra ba'idin fa qala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Magana suke yi da shi da alhuda huda tsuntsu. Allah Ubangiji duk ya horewa Annabi Suleiman. Shi yake cewa ullimna mantiqa tsairi. Yace Allah ya karantar da mu mu fahimci magana tsuntsu, wa utina min kulli shay'in, babu wani abin da ba a ba mu ba. To shi ba wani irin kyauta ce Allah ya bashi, ya ɗauki dukiya ya bashi, ya ɗauki abin da ake buƙata ya bashi. To shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, daga cikin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, Allah yake cewa wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma ya karantar da kai, ya koya maka yadda ake fassara mafarki. Shi kuma wannan shine ilimin da Allah ya sanya ya fice a cikinsa, kuma Allah ne ya bashi wannan ilimin. Shi yasa bari in gaya muku, daga wannan za ku fahimta, kada ka yarda a ce wai a duniya ba ka da wani abin da ka iya shi sosai. Ka tashi ka fita ka bar garinku ka tafi wani gari, a ce wai kai ba abin da ka iya sosai, babu. Noma baka iya sosai ba, kiwo baka iya sosai ba, ƙira baka iya sosai, babu abin da ka iya sosai, kawai ka shigo gari ne. Kuma haka kake a rayuwarka, babu wani abin da za ka iya cewa ni na iya kaza. Annabi Dawud alaihi salatu wasallam ke cewa wa alanna lahu hadida. Baban Annabi Suleiman, Allah tabaraka ke cewa sai muka lankwasa masa ƙarfe, muka lausasa masa ƙarfe, ya zama yana iya juya ƙarfe duk inda yake so. To haka wannan zai nuna maka cewa akwai abin da ya iya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa atyabul kasbi, duk abin da zaka fita ka nema a duniya wallahi bai wuce al'amarin yadi ba. A ce hannunka ne ya kera maka abu kai, shine kai production. Wannan shine abin da in ka nema ya fi komai zaƙi, ya fi komai zama halal a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce shi fa Annabi Dawudu kana ya akulu min amali yadihi, daga abin da hannunsa ya aikata yake ci. Akwai abin da ya iya. To Annabi Suleiman, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, daga abin da ya fi iyawa shine ya iya fassarar me mafarki. Kuma wannan ilimi ne, wannan ilimin da aka sanar da shi yana yaro shine abin da zai fito da shi kuma ya mai da shi sarki nan gaba. Shi yasa daga lokacin da kake karantar karatu, kada ka zo ka ce kare da karatu kaza, wannan baka fahimci waye Allah ba. Wallahi idan ilimin Hausa ka je kai a university tana da kyau, kada ka rena shi. Wallahi wata ran zai maka rana.
In dai ka riƙe shi kuma ka iya. Amma a zo a ce kai baka iya komai ba, to an samu matsala a rayuwa. Duk yanda za a yi kasa akwai abin da ka iya. Allah tabaraka cewa wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah ya cika maka ni'imarsa a kanka. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya maka alƙawari da ka gani a cikin mafarkin wanda yanzu baka san fassararsu ba, Allah zai cika maka waɗannan ni'imomin. Ba kai ba. Allah ke rubuta wa ala ali Yaquba, da kuma mutanen gidan Yaquba. Waɗannan ƴan uwan naka da za su maka shari, ƴan uwanka da za su cutar da kai, ƴan uwanka da suka shirya zaluntar ka, har su sai Allah ya musu wannan ni'imar. Ina kallon za mu kalle ta a ƙarshen rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin a matsayinka na bil adama, kada ka zo ka ce a to kai yanzu tun da amma ba za ka yafe ba. Ba a haka. Akwai abin da ba a yafewa a duniya. In mutum ya ma shi, kar ka taɓa yafewa. Mutum ya maka alheri, kar ka yafe, sai ka rama. Haka manzon Allah ke cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. In dai mutum ya maka alheri sai ka rama. Shi alheri ba a yafewa. Ko an ce ka yafe, kar ka yafe, dan alheri aka maka cola sai ka rama. Wani lokacin da nake makaranta ya taɓa ɗaukar ₦50 ko ₦10 ya bani lokacin da nake kuka, wallahi sai na rama. Ban san ko an gane ba. Amma duk lokacin da ɗan adam kuma cutar da kai, shi kuma yafewa ake yi, domin in baka yafe ba kuma wahala kake yi. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya cutar da kai, ka ce ba za ka yafe ba, to kai ba kana cikin wahala. Domin nauyi ne a zuciyarka, kunci ne a zuciyarka. Za ka ga zuciyarka ta zama mai harajan dayyikan ka annama yas'adu mai fi sama. Haka zuciyarka za ta zama, za ta yi nauyi, za ta yi kunci, za ka shiga cikin wahala, za ka yi ta cututtuka ka kasa gane dalili. Saboda menene? Ka yi haborin wani abu da yake na kunci a cikin zuciyarka, amma kana saki za ka dawo normal. Kuma za ka yi muni, musamman a gaya mata, wallahi idan kina riƙe gaba a zuciyarki da kunci da fushi da sauransu, muni kike yi, babu fodan da za ta fitar da ki. Shi yasa ka duba ko hoto za ka ɗauka, sai mai hoto ya ce da kai ka ɗan yi murmushi, ko na ƙarya ne, sai ka ɗan yaƙi haƙori, sai a baka fara. Domin me? Wannan farin ciki ya fito. Amma daga lokacin da zuciyarka tana riƙe da wani abu wanda yake mai haƙadi ne, wallahi mummuna ne, kai baka sani ba ne. Mutane suna kallon shi a tare da kai. Shi yasa ɗan adam yakan iya gane in mutum ransa a ɓace, in kuma mutum na cikin farin ciki. Shi yasa idan ka tashi tahowa ka ga mutum guda biyu, wanda yake farfar ɗin kake zuwa gurinsa, me yasa baka zuwa wanda yake gurin ya murtuke fuska? Sai ka ce wancan fuskar sa malam ko alamar abin nan, sai ka zo guri, na kwana lafiya, na gajiya, Allah ina so ka dan mun kwatance. Ya ce ko yana can gurin, cewa alhamdulillah. Baka zuwa gurin wancan saboda tsoron sa kake ji. Ina fata an fahimta. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake umartan manzanninsa ya nuna masa shi yafewa ake yi in aka maka abin nan. Wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi, waɗanda suke haɗe fushi kuma su yafewa mutane, shikenan ka huta. Amma ka dinka dakon problem, a ce a duniya wani waya ba ya bata maka rai, ka dinka dakon wahalarsa. Amma shi alheri ba a yafewa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wato wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imarsa a kanka, wa ala ali Yaqub, da kuma mutanen gidan Annabi Yaquba, kama atammaha, kama inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika irin wannan ni'ima, ba wata ni'ima, irin dai wannan ni'imar da ya cika ta ala abaiwaka akan iyayenka min qabl, tun gabani. Su ma iyayenka Allah Ubangiji ya masa ni'ima, sun fuskanci wahalhalu iri-iri, amma ƙarshe sai ya zama su ne maɗaukaka. Kama Annabi Ibrahim, Allah ke cewa Ibrahima, akwai Annabi Ibrahima, shine kakanka na fari, shi ya haifi Ishaqa, Ishaqa ya haifi Yaquba, Isra'ila, Isra'ila ya haife ka, kuma dukkaninsu annabawa ne. Wa kullan ja'alna nabiyya, kowane a cikin Allah ya sanya shi ya zama annabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya irin nasa, wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin, sun yi nufin kaidi gare shi, sun jefa shi cikin wuta dan ya ƙone. Me ya faru? Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mun yi wannan karatun a baya, muka ce wuta ke zama sanyi, kuma sanyin mai aminci akan Nabi Ibrahima. Irin wannan ni'imar da ya shiga cikin gwagwarmaya amma Allah ya fito da shi, Allah ne ya masa ni'ima, kai ma irin ta za a yi ma. Wa Ishaqa, Da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, wallahi za ku yi mamaki, Annabi Ibrahim fa sai fa da ya tsufa ya haihu. Ya tsufa, ya tsufa, tsufa na ainihin tsufa, sai da ya kai wannan munzalin tsufan, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ɗauki ɗaya bashi. Matar tana ta tunani yanzu za ta haihu, wa ana ajuz, ga ina tsohuwa, wa hadha ba'ali shaykha, ga mijina shi ma ya tsufa, yanzu sai in haihu. Sai Allah ya ce da ta, ai baki ma san abin ba, wa min wara'i ishaqa ne Yaqub, za mu baki ɗan Annabi Ishaqa, kuma kina tunanin zaki mutu bayan zaki mutu ba, bayan Ishaqa ba za mu baki Yaqub. Kenan malamai suke cewa za ki ga Ishaqa da idanki, kuma za ki ga jikanki Yaquba da idanki. Ta ba magana wai tsufa ba ne, sai mun ga dama ki mutu, kuma hatta rashin lafiya sai mun ga dama kai, damuwa sai mun ga dama kai, duk wannan sai Allah ya ga dama. Shi yasa mutumin da ya san Allah zuwa gurin Allah yake ce Allah kamun, sai an ga dama. Tana kallon ta ba ta yau baka tutu zaki hayo, kuma sai kin ga jikanki. Kuma Allah Ubangiji ya cika mata wannan alƙawarin da ya mata. Wannan daga cikin ni'imomi da ɗan adam zai buɗe hannu ya ce Allah na gode ma. Domin inna rabbaka wa isa da ya ce domin shi Ubangijinka alimun, shi mai ilimi ne, al'amarin Allah sai shi. Da haka Allah Ubangiji ya san duk abin da ke kewaye da bil'adama. Allah ya san me yake kewaye da bil'adama, ya san abubuwan da ɗan adam ya kunsa a rayuwarsa, ya san me zai je, ya san me zai dawo. Babu wani abu na ɗan adam face Allah ya san shi. Kuma hakimun, kuma akwai hikima cikin al'amuransa. To za mu ji hikimomi na Allah, na idan Allah ya maka alƙawarin za ka samu wani abu, kar ka ɗauka kawai za ka samu abu. Idan kai addu'a, ka ɗaga hannu kai addu'a ka ji shuru, to sai ka fahimci me ake nufi ka ji shirin. Za ka fahimci waye muke kira Allah da yadda al'amarinsa yake. Cikin hikimar Allah za mu ji Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, Allah ya ce zai masa ni'ima kuma zai cika ta. Kawai haka kawai zai tashi kawai sai ya ga ni'ima haka kawai. To kai ma yanzu haka kake tunani, haka kawai sai ka tashi kawai sai ka ga duk abin da ka tambayi Allah sai ya baka haka kawai. Am hasibtum an tutraku, tunani kuke kawai shikenan sai a baku kawai. A shi al'amarin Allah sai shi ai. Shi al'amarin Allah yana zo maka ne ta inda baka tunani. Shi al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala yana zo maka ne ta wata hanyar da ƙarshe zaka ce Allah kai ne Allah. To shi ne Allah tabaraka wa shi Allah hakimun. Shi yasa za ku yi mamaki, Allah al-aziz, Allah yana da ƙarfi da buwaya, zai iya sa kai abu dole. Kuma Allah al-qahhar ne, kuma Allah al-hakim. In ba Allah ba babu wanda ya sai wannan. Shi dan adam in ka gena maka hikima, tsoron ka yake ci. In ba jin tsoron ka, ƙarfi yake nuna maka. Ɗabi'a ta ɗan adam in ya fi ƙarfin ka baya ma hikima. Ya ce kai kai yana, ya ka ce to. Amma idan ka gena ce da kai to muna kallon dai ya kamata a ce kai kaza, wala akwai tsoron da yake da shi a zuciyarsa. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk da shi alƙahari zai iya sa komai ya faru. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala aziz ne, mabuwayi ne, ya buwayi kowa, buwayi ne Allah gagaro bayan da zaka yi da shi. Amma kuma duk da haka Allah alhakim ne, mai hikima ne. Shi yasa dan adam zai yi tunƙaho a duniya ya zagi Allah ma. Wani ya ce shi ba shi ba ne Allah, shi ne, kamar inda Fir'auna ya ce shi ne Allah, ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kuma Allah ya ƙyale shi saboda hikima ta Allah. Amma ƙarshe akwai abin da ya faru. Shi yasa Allah yake faɗa mana cewa aƙiba tana daga cikin abin da ya fi komai muhimmanci, shine ɗan adam ya ga menene ƙarshen sa. Allah ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Wasu malamai suke cewa wannan shine tambayar da aka fara yi. Ko Yahuda ne suka zo suka yi tambaya, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin wani mutumin da ya bar garin Sham ya zo garin Misra, ko aka kore shi daga garin Sham, ‘yan uwansa suka wulaƙanta shi, suka watsar da shi, suka sayar da shi, kan nan kuma ya zo garin Misra ba da labari. A lokacin manzon Allah bai san da labarin nan ba. Wasu ka ce wannan shi ne tambayar da aka yi, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanin abu ne bayan Allah ya faɗa masa. Shi yasa Allah ta ba manzon Allah sama in ya faɗa maka magana, la yantiqu anil hawa, Baya magana ko ya furici na son zuciya. In huwa illa wahyu yuha. In kaga yayi furici ko magana, wallahi wahayi ne Allah ya masa. Shi yasa maganar manzon Allah kacokan ake ɗauka ta domin wahayi ne, rayuwarsa wahayi ce. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa laqad kana fi Yusuf, lalle ya kasance cikin al'amarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam wa ikhwatihi da ƴan uwansa ayatul lisa'ilin. Wallahi akwai ayoyi a ban lura lisa'ilina ga waɗanda suke tambaya, wanda suka zo yin tambayan nan, ko kuma kai da kake so ka yi tambaya, ka yi tambaya a baka ansa. Ka yi tambaya wani irin gwagwarmaya aka ci tun farkon rayuwa har zuwa lokacin da rayuwar ta ƙare. Yanzu ne za a shiga cikin rayuwa bayan an mana shimfiɗa cewar Annabi Yusuf ya yi mafarki. Kan na wani mafarki an ce kada ya gaya wa kowa. Wannan mafarki yana nuna mana wasu abubuwa da za su faru a ƙarshen rayuwar ɗan adam ne, don mafarki na nuna maka me zai faru gobe ne, sai aka baka shi don ka fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 8 a cikin suratul Yusuf, iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila.